Ranar 12 ga wata na wannan February na shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 4:45, wannan runduna ta fafata da barayin daji 'yan ta'adda, kuma inda Allah ya ba mu nasara, lokacin da aka samu labari sun shiga wani ƙauye da ake cewa Kitibawa, ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Area commander ya jagoranci 'yan sanda har da DPO na Dutsin-Ma, inda suka fafata da wannan barayi, suka yi musayar wuta, kuma Allah ya ba mu nasara, mun kashe ɗaya daga ciki, kuma wani bawan Allah da suka je gidan shi suka sace shi domin su yi garkuwa da shi don neman kuɗin fansa, shi ma Allah ya kuɓutar da shi, Alhaji Ado Rumawa na shekara 55, yana nan a hannu, an kai shi asibiti, kuma likita ya duba lafiyarsa ba tare da ya samu wani ƙwarzane ba, kuma an sada shi tare da iyalinsa. A rahoton da muka samu cewa waɗannan ɓarayi sun tafi da raunuka kala-kala. Yanzu haka zancen da nake muku, 'yan sanda suna bincike a waɗannan kewaye na wannan daji domin ko Allah zai ba da nasara a kama wasu waɗanda aka yi wa rauni ko kuma waɗanda aka kashe har lahira. A har ila yau, a dai ranar 12 ga watan Fabrairu, jiya kenan, a shekaran jiya, da misalin ƙarfe 1:30 da minti 5, an ƙara samun wani rahoton karta kwana, kuma kankace kwabo 'yan sanda wanda yake ƙarƙashin jagorancin DPO na Ɗanja suka tafi wannan wuri. An samu rahoton cewa barayi sun kai wajen su 20 sun tare ita wannan hanya wacce ta taso daga ƙaramar hukumar Ɗanja zuwa Bakori, kuma daidai unguwar Balarabe akan wani a junction inda suka tare mutane suna musu fashi da makami. Jami'anmu sun je kuma sun yi musaya wuta da su, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe ɗaya daga cikin waɗannan 'yan ta'adda, kuma an kwaci kayayyaki na mutane waɗanda suka yi musu fashi. Kuma shi ma muna sa rai wasu daga cikinsu, saboda irin jinin da aka gani a kan titi, ana sa rai ko dai sun kwashe gawawwakin sun gudu da su, ko kuma an musu rauni sun yi cikin daji. Jami'anmu suna gudanar da bincike da haɗin kan al'umma, kuma rundunar 'yan sanda tana ba da sanarwa cewa duk wanda aka gani da rauni, musamman wanda aka gani ake tunanin harbin bindiga ne, ba a yarda da shi ba, a yi maza maza a sanarwa da ofishin 'yan sanda mafi kusa domin ɗaukar matakin da ya dace.